Abban Sojoji, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 21. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sam ta rasa sukuni sai faman sauƙi ajiyan zuciya take kamar wadda mata sha gudu. Muryar Azumi ce ta katse ta da cewa tun da dai mun kammala, mu bari ma sai after magariba a yi arranging ɗinsu a dining. Sarish ta amsa da to, Anti Azumi. Tana ganin lokacin da suka kammala firar tasu su kuma suka kuma fita a tare. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Junaid da tunanin Sirj ya yi ne, kasancewar ya fita gidan wani friend ɗinsa da ya jima ma shi ma bai da lafiya, ya je duba shi. A can ya yi ni yana ta jansa da fira. Hakan ya sa ya jima ba shi ya dawo gida ba sai wuraren magariba ya shigo da motarsa, zuciyarsa cike da son ganin Sirj ɗinsa. Da murmushi ya shiga ciki, ba kowa, duk sun je sallah da alama ma. Bedroom ɗinsa ya wuce, cikin sauri ya shiga toilet ya watsa ruwa ya fito. Shi ya sanya tare da dogon wando. Kullum ya kalli kanshi a mirror sai ya furta wannan kalmar, wato mallakin Serish. Sai na ji dama ni yake wa tunanin kansa, da ban bari ma ya sha wahala ba. Dama ƙofa aka buɗe take. Dama ƙofa aka a buɗe take, musamman ma ga irin su Junaid masu kyawun hali. Jin takun takalminsa ya sa Sirish ɗin ɗagowa, wadda ke tsaye tana ta faman jera abinci a dining. Ita ta riga Azumi ma fitowa bayan ma sun gudanar da sallar la'asar. Zuba mishi ido ta yi, at least dai ta yi kewarsa sosai don tun safe rabon da ta sa sha idanuwanta. Shi ma farin ciki ne ya dabaibaye shi ganin muradin ransa. Ƙarasawa ya ja kujera ya zauna yana kallon ta. Cikin sauri ta ce, "Me zan zuba maka?" "Duk abin da ya miki," kai tsaye ya faɗa mata. Jin se jim Sarish ta yi shiru, ta ma tsaya ma da jeran da take yi. Maimaita maganar da ya yi yanzu a cikin zuciyarta ta yi, wato da ya ce duk abin da ya yi miki maimakon ma ya ce duk abin da ya yi maka, tunda dai a matsayin namiji take. Dan ɗagowa ta yi ta saci kallonsa, har yanzu idanuwansa na akan ta, fuskar nan ɗauke da murmushi. Jiki a sanye ta zaro plate haɗaɗɗiyar jollof ɗin taliya ta zuba mishi tare da haɗa masa da cokali a ciki ta miƙa mishi. "Thanks," ya furta tare da soma cin abinci. Ganin yana ɗiba da zafin sa yasa ta ce, "Ka bi a hankali, kana ƙonewa." Ɗagowa ya kalle ta da buɗaɗɗen bakinsa sai cewa ya, "Kada ma ki damu, zan kula." Daram ta ji gabanta ya ƙara faɗuwa. Yau Junaid ya saki layi, sai kiranta yake da sunan macinta. Jin ƙarar diran motoci ya tabbatar mata da cewa sun dawo. Nan da nan ta ji zuciyarta ta ba da wani sound saboda ta san haɗa mutumin a ciki, hadda mutumin nata a ciki. Shigowarsu suka yi a tare suna ta faman fira kamar ma ba a tare suke ba. Ba wanda Kalin ne suka fara shigowa tare da su Irfan da Jabir banda masu twins. Ta yi tunanin shi ma zai shigo ne amma babu shi, hakan abban su ma da Kanal Yusuf. Kai tsaye su ma suka wuce zuwa dining suka je suka ja kujera, kowa ya samu wuri ya zauna. "Sannun ku da dawowa," a cewar Junaid. Suka amsa da su duka. Cikin sauri sai ɗin ta shiga yi musu serving ɗin abinci tana ba su. "Ina yaya Ayyan da Jahan suke? Ban gan ku a tare ba. Su ba su dawo ba ne?" Junaid ne ya yi wannan tambayar. Bawan ne ya ba su amsa da cewa ta yamma mu ma za mu sani. Mun jima ma da rabuwa da su, su suka san inda suka je. Jabir ya ce ko tsoro ba sa ji, babban yaya neme su, su ba su san ma su kame kansu ba ko kamar ma yadda muka yi ko? Ka rabu da shaggun jaki, jiki ai magayi, a cewar Irfan. Bayan sun kammala sai ta kankame, ka rabu da shaggun jaki jiki magayi, a cewar Irfan. Haka dai suka yi ta fita suna fira suna zuba abinci suke ci su tare. Bayan sun kammala ne sai ta kakkwashe duka dishes ɗin da sauransu dai duka ta yi kicin ɗin da su. Har time ɗin Azumi ma bata fito ba, har ma sai da ma ta kammala wanke komai da suka yi amfani da shi sannan ta shiga. A gajiye tana faɗin, "Kin ji shiru ko? Wallahi bacci ne ya awon gaba da ni, shi yasa ma ban fito ba." "Babu komai, Anti Azumi, gwara mama da kika huta saboda kina aikatuwa sosai." Azumi ta ce, Na saba ai, bana gajiya da aiki." Shiru suka yi kafin nan reshe Rishi ta kuma cewa su babban yaya ba su shigo ba. Shi a ɗinsa za a kai masa nashi abincin koko a nan down? Murmushi Azumi ta ce a can ake kai masa, amma in ya kasance dinner ne. Wani time ɗin kuwa a nan suke haɗuwa su ci gaba ɗaya. Ke za ki kai mishi?
Eh, zan kai mishi. Cikin zumuɗi Sirish ɗin ta bata amsa. Shikenan, amma akwai wani abu da zan faɗa miki. Ya kamata kuma ki san da shi. Sai ta ɗan yi jim kafin nan ta ce, menene shi? Babban yaya fa baya son kallo, sai fa kin kiyaye. Because in ana kallon sa yana ji a jikinsa, sannan in ya tambayi abu ko menene kawai ki ce akwai. Kar ki kuskure ya ce yana buƙatar wani abu a kawo masa ki ce wai babu shi. Wai ba ma da shi. Ya tsani wannan, ki kiyaye. Sannan bai son hayaniya ko kwaratsi ko kaɗan. Sannan shi mutum ne mai tsaftar gaske, ko da gigin wasa kada ki kuskura ki bar abun ƙazanta a part ɗinsa ko kin min ƙanƙantarsa, ko da ma a jikin menene kai ko a jikinki ne. Ke ma ki ƙara tsaftace tsaftar ki akan tsaftar da kike da ita a bisa wadda kike da shi, dan ma daga yanzu ke za ki rinƙa kula da part ɗin shi. Wani irin daɗi ne rufe sai jin cewa ita ce za ta rinƙa kula da part ɗinsa, ko babu komai za su samu kusanci da juna. Azumi ta ci gaba da cewa, and then he does not repeat word. In yayi magana dole yayi magana a ji farar ɗaya, baya buƙata yayi magana a sake tambayarsa. Sannan in yana bacci ba a tashin shi, dan naushi yake kaiwa ba na wasa ba. In har ka zo kusa da shi zaka tashe shi, ko ma ka tashe shi kana daga nesa, in har ya matso ka to tabbas zaka ji naushi. Katse ta Serish ta yi da cewa, in time ɗin sallah ne fa, shi ma ba a tashin sa? Ta tambaya tana kallon Azumi wadda ke daga tsaye. Azumi ta ce, abun a jininsa yake, muddin ma lokacin sallah da kanshi ma yake farkawa, sometimes kuma alarm ke tashin sa. Jinjina kai Serish ɗin ta yi a ranta ta ce, akwai matsala, anya kuwa zan iya? Ta tambayi kanta. Muryar Azumi ce ta dawo da ita, zaki iya mana, matuƙar kika sa wa kanki natsuwa. Wata tambayar sai ta ƙara jefa mata, Anti Azumi, wai babban yaya ɗan wrestling ne? Me yasa kike tambaya ta? Sirri ta ce, na ga yanayin ƙirar jikinsa ne, wallahi irin taso ce. Azumi ta ce, shi da yake a soja, sojan ma ba na wasa ba, wannan ya amsa sunansa, ai fiye ma da wrestling ma yana yi. Murmushi Serish ɗin ta saki a ran ta ce, a shirye nake da na zama tamkar baiwarsa wurin yi masa biyayya sau da ƙafa. Zan yi komai, zan yi iya ƙwarewa ta don na gama ya san da zamana a cikin gidan nan. Ta yi magana ɗin ne a time ɗin da take jera dishes ɗin da ta kammala wankewa a cikin shelves. A tare da Azumi suka idasa gyara kicin ɗin, suka yi mopping da komai. Daga bisani Azumi ta wuce ɗakinta bayan ta sanarwa Siri cewa idan sun dawo ta tabbatar ta kai musu dinner ɗinsu. Kasa bacci ta yi, burinta ta ji shigowar babban yaya domin dai ta kai masa dinner ɗinsa. Murmushi kawai ya saki. Yanzu ya yanke shawarar zai sanarwa Siri da cewa ya san ita mace ce ba namiji ba. Rungume yake da filo a kirjinsa, night dress ne a jikinsa, riga ce ta wadda ba za ta wuce gwiwa ba, ya baje a saman gado abban nasu yana jiran dawowarsa. Yunkurawa ya dan tashi zaune yana tunanin taya ma zai sanar mata ba tare ma da ta tsorata ba. Gyaran murya ya yi kamar ma yana a gabanta ya ce, Serish, na riga da na gane cewa ke mace ce, don haka ki kwantar da hankalinki, ni mai sauƙin kai ne, ba zan bari kowa ya sani ba. I promise you, ni burina ki ɗauke ni tamkar ɗan uwanki na jininki, ni ma zan ɗauke ki a matsayin sister ɗita. Dariya ya saki bayan ya gama tsara wannan magana, ajiyan zuciya ya saki tare da cewa haka ya fi dacewa na tare ta da shi. Na sanar mata, Allah ya sa ga da ta razana, ko ma ta ƙi accepting ɗinsa a brother. Komawa ya yi tare da kwantawa, idanuwansa na facing ɗin ceiling. Fuskar nan da murmushi har a cikin ransa yarinyar ta kwanta mishi lub. Har bacci ya soma ɗaukar ta, ta ji dirar motocin shi, cikin hanzari ta buɗe idanuwanta. Murmushin farin ciki kawai ta saki, tashi zaune ta yi tana jira su kammala shigowa kafin nan ta kai masa dinner ɗin. Zuru ta yi tana jiran shigowarsu, tana jiyo muryar abbansu da Kanal Yusuf suna magana, amma bata jiyo tashi ba. Ta ma san ba za ta ji tashi ba, saboda wata irin voice ce da shi, bata da sauti sosai. Wataƙil sai a ransa, sai ransa ma ya ɓaci sannan ma za a ji tsiwarsa. Sai da ma aƙalla ba a ƙasar ba kusan mintuna 30 sannan ta tashi cikin sauri ta gyara kanta kafin nan ta wuce kicin. Sai da ta fara kaiwa Kanal Yusuf nashi a room ɗin shi, sannan ta wuce kaiwa abban nasu shi ma. Da sallama ta shiga a tare da Junaid suka amsa mata. Cikin natsuwa ta shiga da tire ɗin mai ɗauke da food warmer tare da plate da cokula, sai jug da cup. Kwance suke a tare, shigowar ta yasa su tasowa zaune. Cikin girmamawa ta gaishe da abbansu, da sakin fuska ya amsa mata. Umarni ya bata da ta ajiye mishi a nan ƙasa.
Ajiyewa ta yi a hankali kafin nan ta tashi. Suka haɗa idanuwa da Junaid, ya kashe mata ido. Gabanta ne ta ji ya faɗi, sai ta ga abun kamar ma a dream. Tafiya take za ta bar room ɗin nasu, ta sake juyawa tare da kallonsa. Again ne ya sake kashe mata ido. Cikin sauri ta fice tana mamakin wannan abun, amma ta riga ta sa wa ranta cewa Junaid yana da taɓin hankali. Wasu ɗabi'un nashi ya yi mata kama da na masu rashin hankali, irin dai masu wannan rashin lafiya ɗin na ƙwaƙwalwa. A ɗan ƙayataccen tire ta shirya mishi nashi, gabanta na faɗuwa ta tunkari upstairs apartment ɗinsa. A buɗe ta samu ƙofan falo ɗinsa, haske everywhere, ba ta gajiya da kallon haɗaɗɗiyar falo ɗin shi. Sallama ta ji, ta yi shiru, idarsa ciki ta shiga. A saman tebul ta ijiye masa shi, tsayawa ta yi tana tunanin ya za a yi san an kawo masa dinner ɗinsa. Ranta ne ba ta cewa ta shiga cikin bedroom ɗin nasa ta yi informing nashi. Zuciyarta na ɗarɗar, ta tunkari cikin bedroom ɗin nashi. A hankali ta ɗan yi knocking door ɗin, gabanta na faɗuwa. Shiru ta yi tana jira a bata umarnin shiga. Sexy voice ɗin shi ta ratsa kunnenta da cewa, "Come in." Ajiyan zuciya ta saki tare da lumshe idanuwanta, wani irin sanyi ne ni'imantaccen gaske tare da ƙamshi su suka ziyarci hancinta. A hankali ta idasa shiga ciki tana wurwur ga eyes ɗinsa can ta hango shi. Daram ta ji wani irin bugu a zuciyarta. Daga shi sai ɗan pant na maza a jikinsa. Yana tsaye at the front of the mirror, Allah ya so ma ya juya mata baya ba ita yake fuskanta ba, da ta ga tashin hankali. Zuba wa surar jikin shi idanuwa ta cikin tsananin tsoro, dogo ne ba na wasa ba, ga wannan ƙirar ƙarfin tashi. Idanta ta saukar akan zanen tattoo ɗinsa mai tsananin kyan gaske a farar fatarsa, ba ta taɓa lura da shi ba sai yau. Sam ta rasa buɗe baki ta faɗi abin ma da ya kawo ta saboda kyakkyawan surar babban yayansu. Hannayensa na cikin sumar kanshi yana shashafa mata mai, sai salƙi take yi kafin nan ya ɗaure ta ya saka kai zuwa bayansa. Mayar da hannuwansa ya a cikin jerin tsadaddun turarukansa da ke a gaban mirror, ya ɗauko kwalbar turaren guda ɗaya. Imperial Majesty. Haɗaɗɗen turare mai wani irin fragrance mai ratsa sassan jiki, sai wane da wane ke mallakar irin shi. Feshe jikinsa ya yi da shi ta ko'ina kafin nan ya mayar ya ajiye. Ya jima yana mamakin wane ne ya shigo masa bedroom ɗinsa haka. Ya ba da permission ɗin a shiga amma shiru, ba a ƙara yin magana ba. Gyaran murya alamar son jin bayani daga wurin wanda ma ya shigo mishi ɗaki. Gyaran murya da yi ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Cikin sauri murya na rawa ta ce, "Am dama dinner ne na kawo, yana falo." "It is okay, wait for me there. I'm coming now." Ya faɗi haka ne yana kai hannuwansa saman bed mattress ɗinsa inda ya ajiye sleeping dress ɗinsa da zai sanya. Jiki a mace Serish ɗin ta fice tana cizon lips ɗinta. Hakika ta gama narkuwa a cikin tsananin ƙaunarsa. A falon ɗinsa ta tsaya tana jiransa kamar ma yadda ya umarta, hannunta na a chest ɗinta, dafe da saitin zuciyarta. Surarsa kawai idanuwanta ke tariyo mata, murmushi kawai take saki, Big Brother. Ya gama tafiya da ita, san ma bata ji fitowarsa ba, sai da ya ƙaraso ya zagayo inda royal sofa ɗin da suke sannan ma ta ankara. Wani sabon kallon ta bi shi da shi. Sleeping dress ɗinsa sun yi matuƙar yi masa kyau, ko da yake shi ne ma yi musu kyau. Irin su babban yaya su ne suke wa kaya kyau, ba kaya ne ke musu kyau ba. Wato masu sa kyau tayo kyau ko da ma babu kyau ɗin. Riga da wando ne ɗan irin ƙasar Indonesia masu laushin gaske ɗin nan, irin wanda ko mutum bai jin bacci ya saka su to dole ya ji shi. Maroon color masu zanen flowers milk color a jikinsu. Daga sama rigar bata rufe kirjinsa ba, dama shi bai cika saka kaya waɗanda ke covering chest ɗinsa ba. Bai sanya links na rigar ba. Cikin natsuwa ya zauna saman three seater, san ma sirri ɗin ta gaza janye idanuwanta a kansa. Balle ma ta fara serving ɗinsa, har ma sai da ma ta ji voice ɗinsa a ears ɗinta ya ce, "Ni zan yi serving kaina ko?" Ya tambaya fuska a ɗaure. Cikin sauri sai ɗin ta ɗauke ɗan bowl ɗin tare da buɗe warmer ɗin da ke ɗauke da cikin pepper soup, ta sanya serving spoon ta shaƙe masa shi. Wani irin aroma ne ke tashi daddaɗan gaske. Ajiye masa ta yi sannan ta zuba masa white rice a cikin plate ɗin. Bayan nan ta haɗa masa da drink mai sanyi. Natsuwa ta yi bayan ta kammala zuba mishi duk abin da ya dace, ta ɗan ja baya za ta juya ta fice saboda tana maganar Azmi na cewa baya son kallo. Muryarsa ta sake ji ya ce, "In na kammalawa zai kai kayan kicin?" Tsananin mamaki Series kawai take yi. Ashe yana magana har haka? A cewar ta, muryarsa ba ƙaramin daɗi take mata ba. Ta yi mamakin yadda yake furta yaren Hausa, duk da kana ji ka san bai saba da ita ba. In ka gan shi ba za ka taɓa tunanin cewa zai iya magana da Hausar ba saboda yanayin shi. Cikin hanzari ta ce, "Ni." Jinjina kansa ya yi, ya ci gaba da cin kazar da ke gabansa. Murmushi ta ɗan sake ta samu wuri ta tsaya. Da tazara ta tsakaninsu, amma komai yake hannu zai ɗauko cikin sauri sai ɗin ke ɗauka ta zuba masa in na zubawa ne. In kuma na sha ne ta tsaya ta tsiyaya mishi. Har ma ya kammala, san ma babban yaya baya wasa da cikinsa. Yana ba shi haƙƙinsa yadda ya dace domin dai baya wasa da abinci. Sai ta tsaitsaya masa, ta zuba masa ruwa, ya wanke hannuwansa cikin wani bowl, sannan ta cire tissue ta miƙa masa ya goge mouth ɗinsa da shi. Haka ta bi shi da idanuwa har tashi ya wuce bedroom da ya gama. Ta lura bacci ne yake ji yadda ta gama yana lumshe idanuwansa, alama ya gaji. Sai daga bisani ne ta tattare kaya ta fice tana mai jin kewarsa a tare da ita. Kafin nan zuwa gobe ta kuma sa shi a idanuwanta. Cikin kicin ta mayar da kayan, sai da ma ta wanke dishes ɗin a cikin daren, sannan ta wuce nata room ɗin tana mai cike da shauƙin rabuwansu. Ta jima ba ta yi bacci ba, su twins ba su dawo cikin gidan nan ba sai a ran 12 na dare. Time ɗin ma kowa ya yi bacci, cikin sanda suka wuce room ɗinsu. A cikin 'yan kwanakin nan rayuwar Siri ta canza sosai, wani irin azababben so take mishi, wanda har ya kai ga ko sallah take yi da tunanin aranta, da ƙyar take samu ma ta daidaita natsuwarta wani sa'in. Junaid kuwa san ma ya gaza gaya mata abin da ya shirya zai sanar mata. Ƙarshe Azumi ta ce ya barta, ita da kanta za ta sanar wa Sirish ɗin. A yayin da Sirish ke wannan haukan, san mara Fahid har yau ma bai taɓa ɗagowa ma da idanuwansa ya sa ta cikin idanuwan shi ba. Bai ma san wane ne ba ko wace ce ke famar ɗawainiya na kai masa abinci da gyara masa faɗinsa ba. Abin da ya sani shine yana samun kyakkyawar kula a gurin kowane ne ma, kawai abin da ya sani. Jihar Katsina, Katsina State. Zaune take ta hakimce a saman three-seater, ta ɗaura ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Hannunta na riƙe da remote, ta ƙura ido tana kallon faskekiyar plasma da ke manne a jikin bango tana facing ɗinta. Ko kyaftawa ba ta sanyi, da yake shirin ta ake yi, wato shirin Daɗin Kowa na Arewa 24. Maimaici ne take kallo, sai faman washe baki take tana faɗin, "O koya za ta kaya tsakanin Malam na Ta'ala da Hajiya Fatima, akwai ba da kala a wurin nan." Ta faɗi haka ne tana jinjina kai, ita kaɗai abunta a cikin matsakaicin falo, ya haɗu iya haɗuwarsa, babu hayaniya, ga komai cike da tsafta kwal. Tsohuwa ce amma ba tukub-tukub ɗin nan ba, tana da hasken fata, jikinta na sanye ne da riga da zani na atamfa. Ta coach ta kashe ɗaurin ɗan kwali, daga ganin ta ka san ta ji hutu ga kuma kwanciyar hankali da natsuwa. "Saude, Saude, Saudatu, wai ina kika shiga ne? Kin shanya ni ina ta faman jiran ki, da alama ma watan barinki a gidan nan ya tsaya ne ina ga." Tsohuwar ce ta faɗi tana ta murguɗa baki kamar ma wata yarinya. Cikin sauri wadda aka kira da sunan Saude ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da plate wanda ma naman kaza ne a cikinsa kuma jar suya. Ƙarasawa ta tana faɗin, "Dan Allah goggo, a yi min afuwa, wallahi bata ida soyuwa ba ne shi yasa." Hararta ta yi tana yamutsa fuska, ta saka hannuwa ta karɓi plate ɗin tana cewa, "Laso ne, in kika ƙara za ki tattara kayan ki ma ki koma can ƙauyen ku a ci gaba da kiwon shanu, ba ke ba raɓar AC." Shiru Saudatu ta yi tana tamke fuska, ta tsani ta ji an ce za a maida ta ƙauyensu. Gashi kullum tsohuwa cikin yi mata mita take, ba ta gajiya da mata surutu. Hannu ta saka ta ɗauki tsokan nama ta tusa a baki tana taunawa tana yamutsa fuska. "Anya kuwa Saude kin sa farin magi a ciki kuwa?" Ta tambaya tana kallon yayin da take lasar na bakinta. A kule Saude ta ce, "Ban sanya ba, babban likita ya hana." Ɗagowa ta yi baki a sake tana kallon ta, "Saudatu, rashin kunya ko? Ki kalli tsabar idanuwa na ki ce babban likita ya hana? Hmm? Shi ya haife ni ko ni na haife shi da zai hana ni jin daɗin rayuwata?" Cikin ƙunƙuni Saudatu ta ce, Ke kika haife shi, amma ai don lafiyar ke hakan." Tun kan ta ida sa magana gugun ta jefe ta da ƙashin cinyar kaza a fuska. Hannu Saudatu ta saka ta shafe wurin da ta jefe ta da shi, kafin nan ta kalle ta tana zumbura baki. "Ke ki kiyaye ni Allah, wato ya daure miki gindi ko kina iya shegen da kika ga dama ko?
Cikin sauri Saude ta dafe kai cikin jin kunya ta ce, "Don Allah goggo, wannan maganar ba ta da daɗin ji Allah. Gatsar ba sakayawa." Baki sake goggo ta ce, "Ba shakka yau yarinya za ta yi fiffike ta koma gidan ubanta." Kafin Saudatu ta bata amsa suka ji dirar motoci a cikin gidan da jiniya. Kallon juna suka yi a tare. Saudatu ta ce, "Goggo, me ke faruwa ne? Ko kin yi da wani zai zo ne? Ni na ji kamar majiniyar motar 'yan sanda." Murmushi goggo ta sake tare da ajiye filet ɗin kaza ta ƙasa tana cewa, "Kin ma manta muna da rundunar sojoji a family ɗinmu? Shi yasa ma nake gargaɗan ki, ki bi ni a hankali, ki yi min biyayya ko kin gama ma da duniya ko kiya gama da duniya lafiya." Cikin zolaya ta yi maganar, dariya Saudatu ta yi. A daidai lokacin Marshal Umar ya shigo, wadda madararsa kenan. Sanye yake cikin jeans da farar t-shirt mai dogon hannu ta bi shape ɗin jikinsa. Surar ƙirjinsa ta bayyana muraran. Fuskarsa na sanye ne da face mask, ba ƙaramin kyau ya ba, ko da yake dama jinin kyau ne shi. Ko kuma mu ce su. Tun da ya shigo baki a saki Saudatun ke kallonsa kamar ranar ta fara ganin shi a rayuwa. Cike da wannan tafiyar tasa ta nigogi majiya ƙarfin gaske yake tafiya. Tsananin farin ciki ya sa Goggo Katsina harba plate ɗin kazar nan ya watse ƙasan kafet tare da ba tare da ta sani ba, kamar ma ƙaramar yarinya haka ta watsa a guje ta je ta rungume shi tana faɗin, "Wata sabon gani, mafarki nake ko gaske? Oh ni Umar, oh ni Umar." Sakin shi ta yi tana ta faman zabga murmushin jin daɗi. A hankali saka hannuwa ya ɗan zame face mask ɗinsa yana kallon fuskarta da fara'a ya ce, "Goggo, goggo na, har yanzu dama baki daina wannan tsalle tsallen naki ba, sai kin balla kafa ko?" Dariya ta yi ta riƙo hannuwansa tana faɗin, "Wallahi duk cikin farin ciki ne Umar, ji nake kamar in zuba ruwa a ƙasa in sha tsabagen murna, yau kai ne a tare da ni." Zama suka ƙara yi a tare, sai lokacin Saudatun ta samu damar gaishe shi. "Sannu da zuwa yaya Umar." "Yauwa," ya ba ta amsa without looking at her. Idanunsa na akan gogon nasa wadda ke ta faman binsa da kallo. Hannu ta saka ta shafa fuskarsa tana faɗin, "Oh ni Umar, haka ma ka zama tukunna ma dai, yaushe ma ka zo daga US ɗin? Kuma ma ya na ganka ma kai kaɗai, ina sauran suke? Tare da matar ku kuka zo ko? Ta haihu ne ko har yanzu?" Zuru yayi yana kallon ta, a ransa ya ce mai hali dai baya taɓa canzawa, in banda ma zafin ɗumi irin na goggon Katsina, yaushe ma yayi budurwar ma balle a kai ga maganar aure har da ma kuma wai ta haihu. Ajiyan zuciya ya saki kafin ya ce, "Wace amsa ma kike so to na fara baki kenan goggona?" Murmushi ta ɗan saki tare da cewa, "Ni ba wannan ba ma. Oh ni Umar, wai kai ne ma ka zama haka, ka zama kamar dodo, ka tara ƙirar ƙarfi ba kyau a ce akwai inda ma za ka tara ƙirar ƙarfi ba mata. Kyau a ce ma akwai inda ma za a rinka sauke nauyin nan." Cikin jin kunya Saudatu da ke tsaye ta juya ta yi cikin kicin domin kawo masa abin da zai sha, domin dai wannan tsohuwa wallahi ba kunya gare ta ba. Dafe kansa ya yi tare da cewa, "Oh my God, goggo, shi yasa ma ba kowa ke son ma zuwa wurin ki ba, saboda in kika fara zuba kamar rediyo mai hanji." Ya faɗa haka ne yana ya mutsa fuska saboda baya son hayaniya a rayuwarsa. Hannu ta saka tare da rufe bakin ta ce, "Na yi shiru Tom. Kada dai ka ce za ka daina ma zuwa wurina, bari ma na yi shiru." Dawowa Saudatu ta yi hannunta riƙe da tire da ta zuba masa snacks da abun sha a cup. Ajiyewa ta yi a gaban shi. Hannu ya kai ɗauki lemu domin dai ya kurɓa. Muryar goggo ce ta katse shi da cewa, "Dole ne magana Umar. Oh ni jibi don Allah, yadda ka tara nonuwa a kirjinka sai ka ce dai zaka sa akwatin nono na mata a cikin suturarka. Na shiga uku, don Allah kalla." Ai bai san lokacin da ya ajiye kwaf ɗin bai yi miƙe tare da cewa, "Ni zan tafi, kunyar ta tun da makorata kike, ai wannan makorata kike." Saude da ke auren tuni ta sulale ta gudu saboda ta yi matuƙar kunyata ta da sakin layin da goggon take masa. Ka ji matan nan fa, sai ka ce wata ba ma goggonsa ba. Cikin lallami ta tashi ita ma ta tsaye tana cewa, "Haba hawa dan shalele na, duk fa cikin murnar ganin ka ne nake faɗa maka." Taɓe bakinsa yayi tare da cewa, "No goggo, tafiya zan yi, dama ba ni kaɗai ma na zo ba, akwai ma yarana da ke a waje suna jira na." San ma bata ji daɗi ba jin zai tafi, ta yi tunanin ma zai tsaya ya kwantar mata ne, ya kwanar mata ne. Ita ma ta san cewa surutunta ne ma ya ja mata, sai dai ta san cewa baya son.
Damuwa haka, ballantana ma irin wannan manya-manyar magana da take fitarwa. Cikin sanyin murya Gwaggo ta ce, "To maza maza ka tsaya ku gaisa da babban likita. Kusan kullum ma sai ya maganar yaushe ma za ku zo daga America." Marshal Umar ya ce, "Yana ina ne? Ko yana on duty ne?" Gwaggo ta ce, "Eh, tun da safe dai ya tafi asibiti aiki." "Ok, maybe ma na leƙa masa before ma na wuce Kaduna gobe da safe. Yanzu Umari tafiya za ka yi don Allah daga zuwa Umari? Haba don Allah." Ta yi maganar kamar za ta yi masa kuka. "Calm down your mind, Goggona. Captain Adam da su MG Usman na nan zuwa, duk zaki gansu. Ni ma zan dawo insha Allah. Yanzu akwai muhimmin aiki a gabana ne, shi yasa na ce to bari in fara zuwa wurinki." Jin sunan waɗanda za su zo da yawa ya sa ta washe baki daga ɗaure fuska da ta yi. "Aiko da na ji daɗi in suka zo, zan ma sa a yi musu fura in suka zo sai su yi ta sha ko?" Murmushi Umar ya saki ya fice yana faɗin, "Zaki ga saƙona, Goggo." Cikin jin daɗi ta ce, "Ina jira ɗan albarka." Ta ɗaga murya tana ci gaba da cewa, "Allah ya haɗa ka da ƙaddararka a cikin garin nan." A lallai kan wannan mata kan wato Allah ya haɗa shi da ƙaddararsa ko? To Allah dai ya haɗa ka da ƙaddararka mai kyau. Yawwa. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?